La ilaha illallah Muhammadun maulana.
La ilaha illallah Muhammadun maulana.
Hamdan liman fi zikrihi kul siru.
Maulana.
Hamdan liman fi zikrihi kul siru.
Maulana.
Fil ardi man sara lahu al-bashir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta Madinawa Talabijin a cikin karatunmu na Ruhul Adabi na Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam a Sheikh Ibrahim bin Abdullahi radiyallahu ta'ala an. A karatunmu na baya muna bayani ne inda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake mana umarni da cewa mu kasance masu kiyaye adabu, ma'ana ladubba, idan mun shiga cikin karanta wuridinmu. Wuridin nan ya Allah na safe ne ko na yamma ko wazifa ko zikirin juma'a. Kamar yadda muka sani, ko wata fada a duniya tana da nata ladubba. Ladabin fada sarki ya sha bamban da ladabin fada gwamna ko shugaban ƙasa. Haka nan ma ladabin wata fada da ba wannan ba kuma ya sha bamban da wannan. To ka kana cikin fada Allah ne subhanahu wataala, haka dole ladabinka ya fi na kowace fada ladabi da girmamawa da tara hankali da fuskanta abin da ake nufi. Shi yasa shi ke cewa idza shara'ata fi dakadil wurdi falazim al adaba qadar al haddi ta'adduban fi zahirin wa batinin bihi yuraq al mar'u bil mawatini wastahadaranna shaykhaka al murabbi kadhaka shaykhahu biduna rabi wa lazim al hudura was sukuna kadhaka khalawatan tu'inu hina. Shehu radiyallahu anhu yana ta shirar da mu, yana karantar da mu, yana ɗora mu akan samun tsira a duniyar mu da lahirar mu ta hanyar neman yarda Allah subhanahu wataala. Yace in ka shiga karanta wuridinka to ka zama kana kiyaye ladubba. To mun fara bayani a karatunmu na baya ladubba a wurin lazumi, ladubba a wazifa ne ba mu yi bayani ba. Ƴan uwa, Shehu Tijjani radiyallahu anhu a cikin Jawahirul Ma'ani ya gargaɗi mai zuwa wazifa kullum makare. Ya gargaɗi akan wannan, ya tsawatar akan wannan, ɗabi'a ce mummuna kuma ba ta kawo alkhairi. Amma in zaka makara ya zama ka makara akan uzuri kuma kai zama kullun. Amma kullun ka makara a wazifa laifi ne. Na biyu, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya tsawatar akan zuwa wazifa ka zauna kai shiru baka cewa komai a Jawahirul Ma'ani. Za ga ƴan uwa wani ana wazifa ko ji da girma ne, ko ji da manyanci ne, ko menene ko menene, kawai sai mutum kawai ya kama tarbi sai dai an ja ya ja, in an ja ya ja dun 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 dun. A'a, an ce akwai wani haske da ke fitowa cikin bakin ƴan uwa, daga bakin wannan ya shiga bakin wannan, duk wanda ya zo yana shiru zai tsallake shi ne. Wannan haske da ake samu ba za ka same shi ba. Sannan kuma a cikin wazifa akwai zama kala biyu, akwai zama irin na wannan na tamutaila, akwai zama irin na zaman tahiya. To zaman tahiya shi an kafe so shi ya cika ladabi. Amma zaman tamutaila in akwai uzuri, ko kai babban mutum mai jiki ne, ko kai marar lafiya ne, ko tsufa ya kama, akwai uzuri a musulunci. Amma zama na ladabi wanda an kafe so, to zama na attahiyatu. Sannan a wurin wazifa ɗin nan ana cewa ana wazifa ne bi sautin wahidin wasigatin wahidatin. In ku dubu ne a jikin mutum ɗaya ke yi. Don haka ba a san cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi, wanda ya ce ne al-Fatihi. A inda al-Fatihi kowa al-Fatihi, inda al-Fatihi kowa al-Fatihi, in warshe za a yi warshe, in Hafsa a yi Hafsu. Shi yasa in ka zo wazifa inda kana bako ba a san ka daga murya sama da wanda ka tarar. A aka sassauta muryarka har tasu ta Hausa manta ka kai bi akan wanda ka tarar suna abin su. Na ɗaya kenan. Sannan a wurin wazifa ɗin nan mu kiyaye alfazu. Da yawa muna karanta akan kuskure. In muka gama salatul fati na ta subhana rabbuka, kuskure ne. Subhana rabbika yake, subhana rabbika rabbil izzati, ba subhana rabbuka ba. Sannan wurin wassalamun, wassalamun alal mursalin, ce wassalamun ba alif ba lam ba shadda. To cewa wassalamun alal mursalin shi ma kuskure ne. A wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sannan wajen ita shi wato abin da shahi Jawharatul Kamal, Shehu Tijjani ya ce sirrin ɗariƙa, sirrin wazifa yana cikin Jawharatul Kamal. To ita ma jauharar nan kuma a cikin karanta ta muna kurakurai da yawa. Kasan akwai Allahumma Allahumma guda uku. To amma da yawa inda muke karanta jauharar nan, musamman wanda ya iya jauhara ta hanyar wazifa, ba ya mallaki takardar ba ne ya koya ya iya, zaka tarar cewa yana karanta jauhara akan kurakurai. Ya kamata duk wanda bai mallaki Kwafin jauhara ba, ko da ya iya ta ko yana karanta ta, ya mallake ta, ya riƙa bi yana tabbatar da lafuzan na ana karanta su yadda suke. To sai shi yake cewa ta'adduban fi zahirin wa batinin, kai ladabi a zahirinka da baɗininka. Bihi, da ladabi ne, yuraqqal mar'u, mutum ke hauhawar daraja, lil mawadini, zuwa matsaye, zuwa abun wuraren da ake hawa na maratibu. Wato ladabin na ƴan uwa, kamar ne bayani cewa ladabin akwai na zahiri. Ladabin zahiri shine an ga kayi tsafta, kayi alwala, ka sanya sutura mai tsarki, kana waje mai tsarki, ka zauna, ka dukar da kai, ka laƙwashe ƙafafu, ba ka surutu, ba hayaniya, ka tara hankali. To shine ladabi na zahiri. Da an hango ka a ce ina can ina zaton wancan wuridi yake, kila lazumi yake, saboda an ga alamun ka keɓe, ba ka shiga sha'anin kowa. Amma ladabi na baɗini shine zuciyarka na tare da Allah, kana halartuwa da manzon Allah, kana halartuwa da shehinka da yake riƙa hannunka zuwa Allah. To shine wannan ta'adduban fi zahirin wa baɗinin. Ladabin na baɗinin shine can a zuciyarka kana tare da Allah, kana tare da manzon Allah, kana tare da shehinka. Sai ya ce wastahadaran, in ma ba ka gano me yake nufi ba, sai ya ce wastahadaran na shehaka murabbi, ka halarto da shehinka mai tarbiyya. Kamar sa a ɗariƙa shehi daban, malami daban. Malami mai koya ma ilimin shari'a, amma shehi ko da ya koya ma ilimin shari'a ko mai riƙa hannunka zuwa Allah subhanahu wata'ala, mai shirya da kai zuwa ga Allah. Halatta bi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. To irin wannan da zai riƙa hannunka ya jagoranci ka zuwa Allah shine shehi. To shi wannan shehin in kana lazumin safi da marece da wazifa da zikiri, ka riƙa halartowa da surar shehinka, saboda himmar shehinka tana fisgarka, tana kora ka zuwa hadara. Sai ce ka zaka shehahu, haka nan ma shi ma shehin shehinka ka riƙa halartowa da shi biduna raibi, ba kokanto. To Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ana yana koya mana wato tsani, akwai shehinka, akwai shehin shi, akwai shehi ne, har zuwa ga Shehu Tijani, har zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Sai ce walazimul hudura, alizimtu huduri wasukuna, alizimtu natsuwa, kazaka khalwatan, haka nan ma khalwa wato keɓancewa a inda ayan auradan tu'inu hina, wani lokaci yana taimaka ma, ba dole sai khalwa irin wancan khalwa da muka sani ba. Nan da riƙa Shehu Tijani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mai izinin ta ba sai an ta doguwar khalwa ba za a cimma biyan buƙata. Ko babu khalwa irin wancan da muka sani sufa yana yi a da, lazumin safe da marece da wazifa da zikirin juma'a, in ka kiyaye su da sharuɗan su, duk abin da ake nema a ɗariƙar nan za ka samu. To amma khalwa a nan na nun keɓancewa, ya zama lazumin safe ne ka keɓance inda za a samu cikakken natsuwa don a samu huduri. To shi huduri na ƴan uwa shine abin da malaman shari'a ke ce ma khushu'i a cikin sallah. Allah ya ce alladhina fi salatihim khashi'un. To me khushu'i a cikin sallah? Aka ce zama in kana sallah baka san waye damanka ba, baka san waye hagunka ba. To idan kana lazumi ko kana wazifa, musamman wazifa, ya zama in so samu ne baka san ma waye damanka ba, waye hagunka, saboda ba na damanka ko damanka ne damuwarka ba, damuwarka me gabanka shine Allah jalla jalalu. Kana hadartowa da girman Allah, kana jujjuya ma'anonin, kana tafakkuri, kana tadabburi sai abin da kake karantawa na girman Allah da buwaya Allah da izza Allah idan kana halala ne. Idan kuma kana wato salati ne, kana jujjuya girma da daraja da ɗaukaka da ƙaseta da buwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana tawassul da shi, kana neman tsanantuwa da annabi zuwa Allah. In kuma na istighfari ne, kana halartowa da cewa kai bawa ne gajiyayye, bawa ne ƙasashe, bawa ne mai rauni, bawa ne mai zunubi.
لا